Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon da sauraron mu, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin namu na ra'ayin matasa ko ne mako, shine za mu gabatar muku da wannan lokaci. A yau muna 29 ga watan Sha'aban shekara ta 1443, inda ta daidai ga watan huɗu ya kwana ɗaya shekara ta 2022. Za mu tattauna ne dangance da masu hannu da shuni na ƙasar Nijar, ko kuma in ce 'yan kasuwa na ƙasar Nijar, inda suka tattauna da gwamnati, inda ya magana akan ya rage ma kaya na kwamin da kayan da ya kwamin da haraji, a rage musu, a rage haraji. Ya kamata a ce su ma sun rage nasu, wanda suke cewa su sun riga su yi, sai an dai siyo na kwamin na gaban da kuma a matsayin su na musulmai bai dace a ce sun yi haka nan. Kamata ne a ce su ba lalle ne sun tsaya sun shi ta bakin gwamnati. Su ne kamata a ce a matsayin su na musulmai, su ne kamata a ce sun tsaya sun rarrage ma kaya wannan, su yi aiki da irin su duba da kiristoci ma. Kiristoci suna abu idan ma na jaka 30 ne, suna iya su mai sai jaka 5 domin yan uwansu su karu. Bai kamata a ce su a matsayin su na musulmi ba duk lalle ne sai sun ci wai sai kwamanda da sun ga ya kare da siyo na kuma lokacin ne za su ci su rage ba. Insha Allah to zan haɗa ku da abokin aiki na Buhari Awwal kenan. Buhari Awwal, bismillah.
To masu kalmar sauraron mu, kamar yadda kun ji Sha'ibu ya muku bayani, za mu yi bayani ne dangance da kayan masarufi, ma'ana kayan abinci, kamar na 'yan kasuwanci mu na Nijar, kamar yadda sun kai da gwamnati. Kamar gwamnati ta nuna cewa kamar ana so a rage kamar tsadan kayan abinci saboda albarkacin watan Ramadan, amma kuma sai 'yan kasuwan suka nuna cewa su kamar commande kin da sun kai na fari ne, sai in sun yi sabon commande sannan za su ragewa. To kuma idan aka ce 'yan kasuwa Ramadan ya zo, ya kamata a ce suna rage kuɗin kayan abinci don albarkacin Ramadan, ko ba don wannan ba. To kafin dai mu shiga cikin shirin namu, masu baƙin namu, ina so ku gabatar da kanku ga masu kallon mu, da yake ku ba baƙin huska ba ne, amma ana samun baƙi a cikin channel ɗin tamu. Zan fara da kai na hannun dama na zance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Suleiman Usman.
To masha Allah, Malam Suleiman Usman, muna maka barka da zuwa. Kai ma muna so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
Masha Allah, Malam Rabi'u Yahaya. To kun ji dai irin bayanin da muka zo da shi a wannan mako. Muna son tattauna ne dangance da kamar 'yan kasuwanmu na Nijar, kamar yadda sun kai da gwamnati, yanayin tsada abinci lokacin watan Ramadan. To zan fara da kai dai har yanzu na hannun dama na. Wani ƙarin bayani kake dangance da shi, dangance da wannan bayani, saboda bayani ne mai mahimmanci gare mu al'ummar musulmai?
Tabbas. A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle wannan maudu'i ne mai kyau, Malam Buhari, wanda ya kamata ce mu tattauna bisa gare shi.
Na'am.
Domin su 'yan ƙungiyar 'yan kasuwa su tuna da cewa su dai na farko musulmai suke.
Musulmai na.
Kuma gaskiya za mu shiga cikin wata na Ramadan, wata mai alfarma, wata mai rahama.
Na'am.
Na'am, yanzu abin da za mu yi maka misali guda da shi ne, Malam Buhari, ka duba ganin kamar irin ƙasashen arna. Inda aka ce maka yanzu misali in sallah ta Kirsimeti ta zo, ko in ce sallah ta Kirista in ta kama, ka duba tun daga abin da ya kama maƙwabtan ƙasashenmu, ƙasar Nijeriya, yanki na kudu, ka kama daga Benin, Togo, Cote d'Ivoire, yawwa, Ghana, duka waɗanda ka diba ganin da aka ce maka wannan sallah ta Kirsimeti ta kawo, ka duba ka ga 'yan ƙungiyar 'yan kasuwarsu irin suka kaya suka yi ma kaya arha, na'am, su rage ma kaya kuɗi saboda talaka mai ƙaramin ƙarfi shi samu shi ma shi ci albarkacin wannan sallah ta su. Amma kai da an musulmi Kana iya ka ci wannan albarkacin sallah ta su, ka kai ka saro kayan, kai ma daga baya ka sai su da tsada ka ci riba.
Kai ma musulmai ka ci.
To amma daga cikin 'yan kasuwanmu na Nijar ba za a yi gam da jima'i ba duka. Dan wallahi summa tallahi Buhari, har gobe akwai, ni cikin garin Tawa nake. Akwai daidai 'yan kasuwa wanda na sani wanda wallahi duk aka ce maka watan azumi ya kama, suna rahama, suna rangwamta wasu gaskiya fi sabilillah, amma ba duka ba.
a lokacin
Dan duk da aka duwar zamani ya canza, na Allah ba su kariya. Daidai dai na Allah ana samu su. Na'am. To mu yanzu jan hankalin da muke so mu yi tsakanin masu 'yan ƙungiyar 'yan kasuwa, su tuna fa da cewa su musulmai suke na farko kenan. Wata kuma wanda na Ramadan wata na mai rahama.
Mai alfarma.
Kada su yi dibin da shi gwamnati din dai saboda ya kawo masa ƙaramin lokaci ya kawo wannan doka ya aza musu, suna tunanin cewa har su yi kwamandakin kaya kamun a ce shi ba su wannan doka, su ba za su karɓi wannan doka ba, sai dai kaya na gaba masu zauwa, kwamandakin da sun kai na gaba. To kada su manta fa wata ɗaya ɗaya, wata 11 suka suna cin riba.
Suna cin riba.
Bare ɗan wata guda, wanga 'yan kaya da kuka yo haja su.
Manta akwai talakawa marasa ƙarfi.
Madalla, waɗanda 'yan kaya da kun kayo manhaja su, bai kamata a ce wanga kaya kai tsaye ku ce a'a, ku ba za ku bi wannan doka ta gwamnati ba. Tun da in suka yi lura da kan duba su gani shekara wata 12 gare ta. Wata ɗaya ɗaya wata 11 suna cin riba, suna cin amfanin kasuwanci su. Kenan wannan wata ya kamata a ce wata na rahama, wata na ibada wanda ya kamata su sun zuwa su sassaka ta kawar gwamnati ya sassaka ta musu. Tun mafi akasari cikin ƙasashen mu na Nijar misali da ƙasashen musulmi, mafi akasari an sa abubuwan da an kafi amfani da su, misali wani gero ne, fulawa, garin fulawa, mai na abinci, masara, shinkafa da sauransu suka yi. Mafi akasari suna kuma gwamnati har madara duk su ne ya rage ma farashi, ya rage musu haraji dangance a samu su ma talaka shi samu shi azumi cikin sauƙi. Madalla, kenan yana da shawa dan Allah da Annabi su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah 'yan kasuwa, ƙungiyar ga 'yan kasuwa, domin wannan wata na mai rahama, wata na guda ɗaya wanda ɗai tamkar da 12 yake. Kenan duk mai neman rahama ta cikin albarkacin kasuwanci shi, shina buƙatar albarka cikin kasuwanci ne, ya kamata shi rangwame cikin wannan wata na Ramadan da zai kama. Yana da shawa kenan don saboda shi ko da wannan lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam shi na faɗi ba. Yarhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke kan ƙasa, kuma wanda ke sama sai ya tausayin To ka gani ko kenan ku in ba ku ji tausayin wanda ke ƙasa ba, shi ma wanda ke sama zai tausayin.
Ya ji tausayin. Ba zai ji tausayin ku ba.
To nan da Allah muna jan hankali a gare su. Wannan wata ba zai hana musu komai ba, wata 11 suna neman riba. Su sassaka tamu da talaka shi ma shi samu abin da za shi samu ibada ta cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Na'am, ƙara shan hankali.
To, masha Allah, Malam Suleiman, na ji ba naka ƙarin bayani da kai muna. To, muna godiya sosai, zan dawo gare ka ba da jimawa ba, insha Allah. To, na dawo gare ka kai ma Malam Rabi'u Yahaya, wani ƙarin bayani kake da shi a kadin shi yadda Malam Suleiman shi ma ya faɗa? To, kai wani ƙarin bayani kake da shi?
To, bismillahir rahmanir rahim. To, ka san al'amuran ƙasar mu a koda yaushe in ya taso, su waye muke kallo? Masu kuɗi, masu iko, kowa na kokawa da junan yawa. To, masu kuɗin mu muna iya cewa musulmai ne amma ba su da imani. Wai wanga abin maudu an ka kalli Larabawa da irin ƙasashen Turai da na Arnawa inda musulmai suke, ba ka ganin wani tsayawa sai an tsaya an sasanta da gwamnati Da abinci akan watan azumi.
Da gwamnati.
Saboda su abin kumiya ne gare su, Kiristoci a Kirsimeti abin da ke jikka 30 za ka samu shi jikka 2.5 biyar. Har musulmanmu waɗanda suka yi kuɗi a ƙasashen waje da irin kayan nan ne suka yi arziki.
Suke arziki.
Sai su sayi in watan Kirsimeti ya zo, Kaya suke kwasa su diddige.
Ya zo.
Ka gane ko? Sai Kirsimeti ta wuce sai su maido farashi daidai da na wancan mutane.
Na'am, na'am.
Kenan ka gani dan albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. Wai Kiristancin da yake ba addini ba ne wanda ya zama to yardadde ka'idajje wanda Allah ya rada shi, babu kamar musulunci. Kamar musulunci ya zo yana tafiya, amma da musulunci ya zo ture wani wuri. Kenan su sun ba su ji kumiya ba wanda za Kiristoci su rage kayan abinci wanda a lahiran ma in suka mutu haka a jahannama za su. Amma ai abin kumiya ne a ce wasu kun zauna da gwamnati a matsayin ku na musulmi, mutum 199 musulmi ne a ƙasar ku, kuma cikin ɗarin nan za a gani 95 talakawa ne.
Talakawa ne.
Wani abu abincin zai buɗe baki wallahi sai ya je masallaci.
Sai ya je, wannan.
A sahur sai ya je masallaci, ko tashi a tashi a sha, ko je tashi a dan samu ya ganganta ya ci. Ko ba gane ba? To su wanga abin kunya ne gare su, kuma da ma ba zai kare musu banga masu kuɗin namu. Amma kuka duba talakawa mu ne su.
Wannan gaskiya.
Kamar yadda za mu ƙara duba talakawa, kamar yadda Annabi ya faɗi, mu ne muka fi yawa ranar gobe kiyama. To ka sani mai kuɗin Nijar, ka rage ma fulawa kuɗi, hatsi, masara, wallahi talaka Nijar sai ya azumi.
Sai ya azumi.
Kuma sai ya sha ruwa lafiya, ya yi sallah lafiya.
Zai samu.
Wannan matsala ka ci tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Wannan ka duba su, wai masu kuɗi ne dan munahinci suke ɗauka zakka suna badawa ana yin yaban masallaci ko a gina masallaci. Uwa ya taɓa gani?
Gaskiya.
Wannan bai cancanta ba wanda Allah ya hudda ma zakka ga raban su, wai dan ka a ce wani zai kyautatawa tabarman masallaci ko wani abu, wallahi kuɗin zakka ne suke ɗauka, au su gina masallaci, au su yi yaɓe ko wani shayin siminti ko wani tabarmi. Wasu na baka ne ga Allah na baka, amma zuciyarsu ba na Allah ba ne. Wasu abin da yasa ya kamata ma gwamnati ya ƙara kuɗi, su kuma su ƙara karya kayan, dan dai wanga shi ne can sakin arzikinka. Arzikinka da kanshi yana godiya ga wanga wata, ba wai kai ba, kai mai arziki. Arzikin motar da kake hawa da kanta tana gode ma Allah, tana neman tuba ga Allah. Motar da take kawo maka kayan, ta ɗauke ka, ta kai ka ofis ka sha sanyi, ita da kanta wanga wata tana godiya Allah, tana neman alfarma Allah Ubangiji subhanahu wataala. Bare kai mai kuɗi wanda in ka mutu mu talaka mu za mu binne ka, gawa ka cikin tsohuwar mota ba shi ko hiliki sabuwa cikin rana, abokanka na cikin mota mai sanyi.
An zo makabarta, mu za mu gina ramin nan ɗin talakawa. Daidai da wankan gawan ka talaka ne zai yi shi, ba mai kuɗi zai yi shi ba. Abokin ka bai da lokaci. Wani aboki, wallahi wani abokin ka ma letter ce zai aiko, wai gaisuwa ce turo.
Gaisuwa, gaisuwa.
Zai aiko yaron shi, ko ka gane bai zo ma alhaji wani gaisuwar rasuwa, amma lokacin da suna tare daidai suke. Talakan nan shi da shi za a yi mishi salata annabi, a mishi kul huwallahu, a je talakan nan Talaka za a samu fiye da wanda zai ɗinka mishi likafani, ba mai kuɗi ba ne ke ɗinki cikin Nijar, talakawa ne.
za a zauna.
Su za su ɗinka mai wannan likafani. Ƙarshe ma talaka wataƙila zai saya mishi wannan, don saboda da an saya likafani cikin kuɗin shi kayan gado ne. Ya cinye rabon shi. To bare wata ɗaya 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 na zuwa har wata 11, wata ɗaya ya kasa rahama. Masu kuɗin Nijar, ni zan gaya muku kun ji kunya, kuma Allah zai kama ku. Kuma talakawa Nijar, ku yi haƙuri. Wanga matsatsin da kuke shi kuna azumin da shi, yawan lada ku kenan. Su kuma wanga matsatsin da suke takura muku, irin yawan zunufan su kenan. Abin kunya ne, ka duba ƙasashen Larabawa ka shiga, magama huɗu, magama huɗu, za ka ga ana sauke abinci da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba, an jera yara da abinci da wake, mota tana gudu ana ba mutane. Duk inda ka san ƙasashen Larabawa da Kiristoci da inda dai musulmai suke, to za ka ga suna wa al'ada. Amma ƙasar mu Nijar, masu kuɗin mu ba su da imani. Kuma ku je ku da Allah. Mu talaucin da Allah ya ba mu, alhamdulillah rabbil alamin, haka za mu yi ta fama da shi. Kun karya ba ku karya ba, sai ku hana Allah ya ruwa shirka ta hito mu samu abinci ga Ubangiji, mu aje kuma mu ci mu sha, mu yi salata annabi, mu yi yadda ya kamata addini. Watan Ramadan ba watan Ramadan ba, ku kuka sani. Da ku babu ku sai mun kai wannan lokacin da Allah ya gitta mana. Amma kun ji kunya da Kiristoci suka yi ku sauƙi a watan lada kamar yadda ake kiyastawa. Mu da Ramadan muka sani, su kuma suka sani abin ka Kirsimeti. In abinci ne, in tufafi ne, ko menene ka sani wanda za a san za a sai da a yi amfani da shi, kyalkyali ko ci ko sha murnar sallah, arne zai hitawa ya karya a farashin shi. Ba cikin sun zamna da gwamnati ba, sun yi sa'in sa gwamnati ya faɗi sun faɗi, wai ka ji da rashin kunya da rashin tsoron Allah ga mai kuɗin Nijar. Wai mun yo kumandakin kaya, wai sai sun zo in waɗannan suka kare kenan azumin su ya kare ba.
Azumi ya kare.
To kuna ma Allah, kuna manzo Allah, masu kuɗin Nijar, mu in kuka rage ma kayan nan kuɗi ba mu yahe ba. Mun san mun yi imani da ƴan Nijar, uwayen mu, kannan mu, yayyen mu, sai sun sha ruwa, sai sun yi azumi. Mai rabon ya mutu cikin azumi zai mutu, mai rabon ya sai ya ga sallah ya azumi 30 ba ɗaya ko 30, wallahi sai ya yi. Ku rage, kar ku rage, wannan matsalar ku ce. Allah ku ne zai kama. Ku sani mu ne ku, mu ne ke muku komi a rayuwarku. Talaka kuma mu yi haƙuri. Yanzu ka ba talaka shine masallaci, shine wajen jana'iza sun yi yawa. In ka duba wurin addu'a kowace iri ce, za ka talakawa ne. In aka zo mai kuɗin yana neman wani abu da ko motoci duwan ta kama, almajiran nan ne zai nemo talakawa nan ne ya zo masallaci yana bar addu'a, in a makaranta ce na bar addu'a, kar ko ko kuma ya baka shi. A matsayin ka na musulmi, wai har ne ya hika sassauci akan watan Ramadan, akan lokacin ibada tsakanin musulmi da kafiri. Wallahi masu kuɗin mu kun ji kunya, wallahi kun ji kunya, kunya duniya ba za ta kare muku ba haka. Kuma insha Allah talakan Nijar sai ya azumi. Ko rage kuɗin abinci ba, ko rage kuɗin abinci ba, mu sai mun yi azumi. Uwayenmu da kakanninmu za su yi azumi insha Allah. Mai rabon ganin baɗi za ya gani, wanda suka mutu ciki Allah ya kansu, Allah gafarta musu. Mu in ta mu ta zo, Allah ya mana cikawa da imani. Amma ku sani, a koda yaushe ba mu barin cewa kun ji kunya. Kiristoci sun yi ku mutunci akan ƙarshen shekara ta addini. Addinin da baka shiga aljanna da shi, mutum zai karya kayan shi jika 50, ya karya shi jika 10. Wai kai abin da zaka kai kamata ya ma ce gwamnati na ƙara kuɗi suna karya shi.
Suna ragewa.
Mai kuɗi bai da sa'a. Babbar sa'a mai kuɗi illa irin wanga wata. Dukiyar ka kasa ta uku, ka ɓadda guda cikin musulunci, guda kana iya biya saboda iyalinka, guda kashi guda jari ne, a je zuwa ana damawa. Amma dan munafunci, wai kuɗin zakka da Allah wanda Allah ya ware daban sai ɗauko ya ba da sai tabarmi ko so yan tabarmi ya watsa ko dan dai ka ce malam wani baya. Amma ya mutu kuma mu za mu zuwa mu gina ramin shi, mu mishi wankan janaba, a wankan gawa, kuma a zo mana da shi da likafanin shi, mu talakawa mu ɗauki. Mai kuɗi na can aje zana iza kawai wani bai sauko wanda kujera yake zuwa. Kai da Allah ku binne shi, mu rana ta ishe mu. Kuma yana cikin mota mai sanyi, ko kuma gawarka tana cikin mota buɗaɗɗa da kai sai fararen kaya, kuma talakawan nan ne sama. Wallahi ya mutu a ce za a sa shi ɗakin wata uwar gida ko da wallahi ta za ku aje shi falo. Shi da ja mutuncin shi ya ƙare. Mu za mu ɗauke shi tun daga gidan shi har makabartar shi, kuma mu mai salatin annabi, mu tura mashi ƙasa, mu mishi addu'a. Wallahi ɗin shi akwai wanda sun matsu ya mutu. Masu ce Allah kashe giwa sun matsu ya mutu. Mu kuma ko ka mutu ba mu da riba illa musulmi ɗan uwan muka addu'a shi ne riban mu. Ka gane mai kuɗi da ka rage kuɗi da kakka rage kuɗi a abinci, sai mun ci mun sha kuma mun yi azumi bakin gwargwadon abin da Allah ya gindaya mana. Abin da muka rage kuma Allah ya mana gafara a kan shi, amma uwa mu sai sun yi azumi mai kuɗin Nijar.
To Malam Rabu, ban katse ka ba, zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba insha Allah.
Na dawo gare ka kai Malam Suleiman, ina son ka ɗan ba da shawarwari a taƙaice, gashi lokaci yana hararar mu.
Na'am.
Ka ɗan ba da shawarwari a taƙaice zuwa ga masu kuɗin mu zan cewa, tun da yanzu akan su ne muke bayani.
Masha Allah, to lallai ni shawarar da zan ba su gaskiya, kamar da ka ji Rabu ya magana na ne. Dan gaskiya ya kamata ji tsoron Allah. Dan duk inda ka ga mutum baka yi rahama cikin wanga wata na ibada ba, to ba wanda za ka yi rahama da rangwame. Domin suka yi duba da cewa wani lokaci na ga shi ke lokaci na falala wanda ko ibada kar ka kai ya kamata cikin wanga lokaci ka linka. Domin saboda ƙofofin rahama Allah ya buɗe su subhanahu wata'ala. Duk wanda ke neman istighfari, mai neman tuba ga Ubangiji, na ƙofofin rahama na lokaci buɗe na suke. Kamar tamkar Allah ya ce ma ga aljanna nan ku shiga kyauta mun mai bayuna na gari. To ka gani, to in kai kana son kai ka samu rahama ta Ubangiji, ya kamata kai ma kai ma al'umma rangwame. Shawarar nake ba su kenan. Tunda kun ga sun misali shi gwamnatin da ya riga ya nashi da ƙoƙari, ya dai rage wannan farashi, ku kun nuna cewa tun da ku kun riga kun yi kuma da na kame shi watan doka, ba shi za ku lura da shi ba, ku lura da wata gar Tun da kamar da kai Rabu ya ce na sun rage ba su rage ba, ko ya hana komai da talaka.
wata kawai na. Insha Allah.
Ibada da an riga an saba ne.
Ɗan kwanaki.
Ko da abinci ko ba abinci, wani sai ya yi shi. To ka gani Kenan duk a bakin da kanka Allah ya tsaga shi dai ana ma abin zai ci.
Masha Allah.
Na'am, shawarar da kai ba su kenan.
Ya Allah ya sa, Allah Ubangiji ya sa wannan shawarar da ka ba da su kan rai zuwa kunnen su. Na dawo gare ka kai Malam Rabu, ina son ka ɗan ba da shawarwari a taƙaice, gashi lokaci yana hararan mu, ka ɗan ba da shawarwari zuwa ga masu kuɗaɗen mu zan iya cewa na Nijar.
To na farko ni dai zan ba da shawara matsayina na talaka, ina ba talaka dan uwana ya ci gaba da ƙoƙarin ibada shi daidai halin gwargwadon yadda Allah ya bashi. Ka sani wannan sadaka sadaka da ake baka wata wace ce har ladaka na iba ana ba mai kuɗi baka da labari. To kayi da naka, in ruwa ruwa ne kayi kayi ka sha. Kaka saki a ɗiba, kai ma lada ce yake nema, kai ma ta kake nema. Wai dan mai kuɗi bai rage maka kuɗi ba ta za ka ya za a yi, za ka ki azumi ne? Za ka ki kai azumi ne? To kai haƙuri, haka muka taso magani uwa mu da kakanninmu, shugabanninmu da su masu kuɗinmu suna gasa mana guji a ido, amma muna jiran su yo mu kiyama za mu kasance da su. Ni da Allah bai aza mana arziki ba, Allah bai aza mana nauyin ciyar da al'umma ba, bakin iyalan da Allah ya bani mutum nawa za tambaya ta da shi a matsayina na talaka. To kai haƙuri talaka, ko a kiyama ku ne cikin aljanna kun yi yawa. A wajen ibada a nan zahiri a duniya kuna gani ko ina aka nuha mu ne garam garam, makaranta ce ta alƙur'ani, addu'a ce suna so arzikin ya bunƙasa a riƙe kuɗin. To da mun gode ma Allah, shaida ba ta masu kuɗi bace, ba ta sai ga bace, idanu ba na masu kuɗi ba ne, ƙarfi ba na masu kuɗi ba ne, dabara ba ta masu kuɗi bace, ilimi ba na masu kuɗi ba ne. To sai mu gode ma Allah, dukkanin su Allah ya hore mana, alhamdulillah, dabara, ƙarfi, gani, ji, za mu zuwa mu neme shi da daidai gwargwadon yadda Allah ya hore mana. Kuma yi ta haƙuri, kuma yi ta haƙuri talakawa mana Nijar akan masu kuɗin mu da magabatan mu. Allah zai mana maganin su da izinin Allah. Wanda bai tsoron Allah ba har sai a bar shi wanda ake tsoro ko mu mun ba ku da wanda kuke tsoro, mu dai Allah muke tsoro. Kun ki kun sau sai mun yi sheda, kuma Allah sai ya zo mana ruwa, itatuwa sun yi to hatsi ne, dawa, masara, Allah ya bani gwargwadon abin da ya ba mu, abin da Allah ya ba mu Allah ya albarkace shi. Ba Malam Buhari a nan zai ma talakawa mu kenan, ko kuma masu kuɗi na Nijar sai muku Allah wadai da Kiristoci wanda addinin su ba addinin gaskiya ba suka yi ku mutunci, suka yi ku sauƙi. Ɗan masu kuɗin ku na ƙasashen waje na cikin ƙasar gwari da irin wannan kuɗin ne suka yi arziki. Ba su taɓa zama da gwamnati ba don gwamnati ya rage farashi su karya masu kuɗi. Malam Buhari, ina zuwa minti da Allah ku ƙara wani yan minti ta kafin sai wani. Masu kuɗin gwari ba su taɓa, masu kuɗin cikin gwarawa kudancin Najeriya ina ne, ba su taɓa zama da gwamnati ba za ce wai ya rage dan su rage ga Kirsimeti. Su abin kunya ne gare su. To ɗan Nijar, masu kuɗin Nijar, abin kunya ne gare ku, har sai gwamnati ya wai ya zamna da ku wai a ce a rage ma abinci kuɗi, watan da Allah ya ce naku ne da ku da talakawa. Kenan ku yi rage-rage, talakawa ku yi haƙuri ku riga su. Ko bar su su mutu mu je mu binne su, mun yi haƙuri mu samu ladan su in sun kiya ba sa ka samu ladan mu, dan saboda tamu ma ce wani za a yi ba akwai sadaka da sauransu ta kashe ake yi ba a ba da. Ka yi haƙuri, Allah ba zai hana ka abin da ka ci ka sha ba. Sai mun gode ma Allah, sheda da sauran ƙarfi dabaru Allah ke da kayan shi. Za mu ta mu nema bakin gwargwadon da Allah ba mu, Allah mishi albarka. Masu kuɗi ku riƙe kuɗin ku, muna nan da ku a gaban Allah sai ka je sai ka je. Amma ku sani wallahi kun yi kunya, Kiristoci sun yi ku adalci akan bisa bibiya addini da nagarta bisa addini, har sai wai Kirista ya rage kuɗi ga Kirsimeti, ya rage makaya kuɗi, musulmin ku ke ɗiba su fake su fake su cikin mangazozi. Yawa, kamar da wanda ba za sai sun fake cikin mangazozi, wai sai Kirsimeti ta huɗu ta ƙare su zo su yi su ɗebo wannan kayan su saida, na cinye na sha ne, kayan sawa ne. Ina kake kai kuma mai kuɗi? Kai dai kamata gwamnati ya ƙara ƙarawa ka sare ka ɗebe, saboda wagga ita ce wata ɗaya gare ka lanka.
Wanda in ya wuce an gama da kai.
Shikenan.
To da ku da babu ku, insha Allah za mu yi.
Muna godiya, muna son kawo ƙarshen shirin namu da yake gashi lokaci yana tare da Malam Rabu. Muna godiya sosai da wannan shawarwarin da ka ba da. Allah Ubangiji ya sa su kai a inda muke so. Muna so ku yi ban kwana.
Allah sa su yi aiki da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma muna so kaɗan ban kwana masu kallon domin rufe shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masu kallon da sauraron mu, a duka duka na muke so mu kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa wanda muke kawo muku a duk lokaci zuwa lokaci. Muna godiya, ku huta lafiya. Azza salam, sai an jima.